Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wani gari daga cikin garin Larabawa, wani bawan Allah ɗan wata ƙasa ya zo ya buɗe shago yana sai da nama. Mutumin kirki a anguwa, kowa ya san shi, yana da mu'amala mai kyau da mutane, yana da rufin asirinsa, yana da motar hawansa, yana da gidan da yake zaune. Kowa ya san shi mutumin kirki. Wata rana ya fito da safe zai tafi wajen aikinsa, sai ga wata baiwar Allah da sassafe an daɓa mata wuƙa a ƙirji, tana haki kamar za ta rasu. Yana zuwa ya fito daga mota ya kawo ɗauki, yana kama ta ya sa hannu ya zare wuƙan da aka daɓa mata, kawai sai jama'a suka taru. Kayya kayya, ya kashe ta, ya soka mata wuƙa, kankace mai yawan nan ta rasu. Aka ɗauke shi aka kai shi gurin 'yan sanda, aka kira shaidu, kowa ya shaida cewa mu dai mun fito mun gan shi da wuƙa a hannu, kuma gashi tana jini. Jini na zuba a jikinta kuma wuƙa tana hannun shi. Aka harhaɗa report aka kai shi kotu, kotu ta zartar masa da hukuncin kisa. Aka yi bayanin duniyan nan cewa fa shi wallahi taimako ya zo yi, kotu bata yadda ba. Ranar da aka je za a rataye shi, an sa masa igiya ta rataya a wuya, sai aka ce masa to kana da bayanin da za ka yi? Sai ya ce ƙwarai yana da bayani. Ya ce a garinsu kafin ya baro garinsu ya zo nan ya buɗe shagon sai da nama, akwai wata 'yar maƙociyarsu yana son ta, yayi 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 ta kula shi ta ƙi, ya nemi ya yi lalata da ita ta ƙi ta saurare shi. Wata rana ana wani biki anguwa ba jama'a, ya yi ƙoƙari ya shiga inda take ya yi lalata da ita, bayan ya gama kuma ya kashe ta ya fita. To daga baya, bayan abubuwa sun lafa, sai ya gudu ya bar garin ya zo wannan garin domin ya ci gaba da sana'arsa. Ya ce to ina mai tabbatar muku wannan matar da kuka ganta da wuƙa ba ni na daɓa mata ba, amma hukuncin kisa na san kisan wancan yarinyar da na yi shine abin yake bi na, kuma shine wannan abin ya same ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Ya kashe 'yar maƙotansu bayan ya yi lalata da ita, ya gudu ya bar ƙasar, ya tafi wani waje, a tunaninsa ya riga ya tsira, ba mai ganinsa, ba wanda ya san shi. Sai ga hukuncin kisan ya biyo shi har inda ya tafi. Allahu akbar. Allah ba a zalimin bawa ba ne. Allah ka kiyaye mu da zalunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.